Waɗanda suka mallaki makarantu, irin makarantun da suke da tarbiyya na addinin Musulunci, wanda kuma a dalilin assasata na farko shine inganta ilimin bokon da ƙarfinsa, musamman arewacin Najeriya da ma faɗin ƙasan baki ɗaya. Sannan kuma na biyu, inganta tarbiyya a cikin harkan karatu da karantarwar ma. Sannan kuma na uku shine abin da muka yi magana a shirinmu na baya, wanda muka kawo misali da lecturers da professors da ka ce ya koma tallan tumatir da kaza da sauransu. To samar da horas da makarantun addini su zanto masu dogaro da kai da kuma ɗaukan nauyin al'umma. Da gaske abin da ya kai ni cikin wannan ƙungiya kuma ya bani sha'awa shine wani tsari da take da shi na cooperative, wanda an gayyato masana, an bibbi makarantu, an tattara bayanai, aka tattauna kanta da abin da za ta iya tsayuwa da kanta, ta rinka ribatan dama kamar yadda waɗancan abokanan zamanmu na ƙasa su ma suke ribata, wanda tuni ma gaskiya sun yi nisa, mu muna ta dogon bacci. Don haka tunda ba muhalli ne na faɗaɗawa ba, ina ga gaba ya kamata a gayyato ƙungiyar, shugaban ƙungiyar ko wani ya shigo zauren. Amma dai tunda ka ce ka gani ciki, to ina son amfani da wannan dama ni kaina in kirayi 'yan uwana masu makarantu na addini su binciki wannan AMIS a duk inda take a jihohinsu, su shiga a dama da su, saboda wani al'amari ne wanda zai baka wayewa, za ka yi mu'amala da wanda suka fi ka sani da kuma gogewa a harkar kasuwanci. Sannan na uku, zai nuna maka hanyoyin da kila abin da ya daɗe kai ka kasa magance shi, wani ya daɗe da wuce shi, zai baka shawara. Sannan a ƙarshe, da AMIS ne nake kyautata zaton za mu samar da 'yan ƙasa masu ilimi da kishin ƙasansu.
To Allah ya saka da alkhairi. Babban abin da ya ba muhimmanci shine haɗuwa waje ɗaya.
Waje ɗaya.
Wanda dama Yana bana bayanin mu zo mu haɗu waje ɗaya, in muka tattara ƙarfin mu waje ɗaya, za mu amfani junanmu yanda ya.
a bisa manufa ɗaya.